Sharaɗin farko shine addini, ya zama kuma ta fito daga gida na gari. Idan tana da addini amma gidansu mutanen banza ne, ka kauce mata. Tana da addini, gidansu 'yan bidi'a ne, ka kauce mata. Tana da addini, gidansu mushrikai ne, ka kauce mata. Tana da addini, gidansu 'yan boko ne, ka kauce mata. Ya kamata ka lura da wannan. Lallai sai an samu tana da addini kuma gidansu na da addini. Amma in ya kasance ita tana da addini amma iyayenta mushrikai ne, tsafi suke, ko 'yan bidi'a ne, ko 'yan al'ada ne, ko 'yan boko ne, ko 'yan siyasa, rayuwa kawai suka tasa a gaba, harka addini bata dame su ba. Kana ganin ita za ka zauna da ita, ai ba da iyayenta ba. Na rantse da Allah sai kayi nadama an karibin, sai kayi nadama. Ina faɗin haka ne an khibratin madida, saboda tsawon gogewa da abubuwan da muka mu'ayashanta, muka mu'amalance su, muka gani a cikin rayuwa. Don haka ina ganin ha'inci ne idan irinmu ba su fito sun faɗa wa matasa gaskiya game da wannan ƙadiyya ba. Galibin abin da ke ruɗan matasa, kamar yadda na faɗi, shine 'yan mata masu hadda, 'yan mata masu sanya hijabi, masu sanya niƙabi, amma wanne gida ta fito? Wanne gida ta fito? Ko ka taɓa ganin inda masara ta fito a cikin kashi? Ta yiwu, yana yiwuwa masara tana fitowa cikin kashi. A juya taki kashi, masara na fitowa ko ba ta fitowa? Siffar da annabi ya siffarta kyakkyawar mace kenan da ta fito daga mugun gida. Ga ta kyakkyawa, amma iyayenta da kakanninta fa miyagu ne. To kauce mata, kyanta kada ya burge ka. Saboda haka wallahi kowa ya natsu, wannan ƙadiyya ce wadda asali shine shirin da ake barowa tun rani. Dubi as-sayyida Aisha, dubi uwarta Ummu Ruman, malama ce, musulma ce, mumina ce, daga cikin as-sabiqat al-uwal, tana daga cikin 'yan gwagwarmaya. Don haka Aisha ce cewa ta yi a cikin hadisin Bukhari, kitabul masajidi, ni tashi na kaɗai gidanmu na ga uwata Ummu Roman da ubana Abubakar yana sallah. Ba tashi te ta ga cewa uwarta ana jayayya da ita bakar mushrika ce ko kafira ba ce, ita ma 'yar gwagwarmaya ce. Tashi te a gidansu a cikin Makka ana ɗauki ba daɗi da ubanta ya gina masallaci a ƙofar gidan. Ta tashi a gidan addini kenan. To sannan dubi waye mijinta, Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka matasa su ji wannan a babin nasiha, ba babin kyarewa da cin mutunci da nuna gazawarsu ba. A'a, duk abin da ka taso a halin farko to kakan samu kurakurai saboda rashin gogewa. To a babin adalci ya kamata waɗanda suka gogu da rayuwar su san wannan.